Mun yi ta'arifi na sahabi, cewa mutumin da, ko kuma mu ce wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musulmi, sa'an nan ya mutu akan musulunci. Har muka ce wanda ya haɗu da Annabi ya musulunta, daga baya ya yi ridda, daga baya ya sake komowa musulunci, ya mutu a cikin musulunci, sahabi ne ko? Na ba da misali da irin su Ash'as bin Qais Alkindi. Sa'an nan akwai waɗanda su ma suka yi musulunci, daga baya suka yi ridda, amma Allah bai albarkace su da sake dawowa musulunci ba, suka mutu suna kafurai. To waɗannan babu shakka ba sahabban Annabi ba ne, suna daga cikin jimillar 'yan wuta. Muna da hadisi a littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 3617, Sahihu Muslim, hadisi na 2781, daga Anas ɗan Malik, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yadda. Anas ɗan Malik ya ce, kana rajulun nasraniyan, wani mutum ya kasance Krista, fa aslama, sai ya musulunta, wa qara al-Baqara wa Ala Imran, ya karanci suratul Baqara da suratul Ali Imran ga hannun Annabi. To sai Annabi ya ga cewa mutumin ya iya rubutu, don haka sai ya sa shi cikin masu mishi rubutun wahayi. Fa kana yaktubu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai zama yana yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama rubutu na wahayi da kuma wasiƙu wayanda Annabi ke aikawa. Ana haka fa'ada nasraniyan, daga baya sai canja salo, sai koma addinin shi na Kirista. Da yadda ya cimma al'umma shi, sai ce musu, ai Muhammad bai iya komi ba. Fa kana yaqulu, yana cewa, ma yadri Muhammadun, ai Muhammadu bai san komai ba, illa ma katabtu lahu, face abin da na rubuta mishi. In ya ce in rubuta mishi gafurur rahim, sai in cire, sai in sa azizun qawi, sai ce a bar shi haka nan. Inda an ka ce inna Allaha ta'ala, sai ce sai in sa inna Allaha ko inna rabbakum, sai ce a bar shi haka nan. Don haka Muhammadu bai san komai ba, abin da yake faɗi ko caccanja shi aka yi bai iya ganewa. To wannan abin da ya yi, Allah Maɗaukakin sarki bai mishi jinkiri ba, sai ya kama shi. Fa amatahu Allah, sai Allah ya karɓi ran shi. Fa dafanuhu, suka ɗauke shi suka kai shi makabarta suka turbuɗe. Fa asbaha, sai ko gashi ya waye gari, wa qad lafazatul ardu, ƙasa ta amayo shi. Wasu sun shiga makabarta sai suka ga mutum gashi saman kabari, ƙasa ta amayo shi. Suka sheƙa suka faɗa ma al'ummarsu, suka ce ku zo ku ga abin mamaki. Da suka zo suka dudduba, faƙalu, sai suka ce haza fi'lu Muhammadu, wanga aikin Muhammadu ne, wa ashabihi, da sahabbai ne. Lamma haraba minhum nabashu an sahibina fa alquhu. Suka ce saboda ya gudu daga gare su ya dawo gurinmu, shikenan sai suka tona kabarin shi suka jefar da shi don su rage takaici. To ana haka, fa hafaru lahu, sai suka sake gina mishi wani kabari, fa a'amaku, suka yi kabarin mai zurfi. Suka ce yanzu kan sai mun ga ta iyakan Muhammad da sahabbai shi. Fa asbaha, sai ko gashi an waye gari, qad lafazatul ardu, ƙasa ta sake amayo shi. Fa qalu, suka ce haza fi'lu Muhammadin wa ashabihi, wannan aikin Muhammad ne da sahabban shi har yau. Nabashu an sahibina, sun tone kabarin dan uwanmu. Lamma haraba minhum, lokacin da ya gudu daga gare, saboda ya gudu daga gare su, shi na sai su tone kabari ne, fa alquhu, su yi jiwa da shi. Sai sun ga ce to yanzu a gina ramin ma mai kamar rijiya. Fa a'amaku mastada'u, suka yi gina mai zurfi iya yadda suke iyawa. Fa asbaha, sai gashi an sake wayewar gari, qallafa zatkul ardu, ƙasa ta sake amayo shi. To yanzu kan da suka zo suka ga haka, fa alimu, sai suka sani annahu laysa minan nasi, wannan ba aikin mutane ba ne. Aka ce to wallahi wannan kafircin bawan Allah ne yayi yawa, dan shi ne Allah ya mishi haka, amma mu fa ba za mu yi imani ba har yau. Fa alqauhu, suka yi jifa da shi, suka ce a watsa ya cikin jibji, aka jefa ya cikin bola.
Kun ga da sahabi ne da Allah na mishi haka? Don haka wanda ya yi musulunci ya yi ridda bai komo ma musuluncin ba, ya mutu a bisa kafirci, ba musulmi ba ne. Ina fatar an fahimci wannan. Haka zalika akwai mutanen da na ce zan lissafa ko waɗanda sun yi zamani da annabi, sai dai ba su ga annabi ba. Gashi sun yi zamani da annabi, Allah bai albarkace su da ganin annabi ba, su ma ba a lissafa su cikin sahabbai. Na ba mu misalin Alƙama, Suwaidu bin Gafla ko Alkufi, wanda nace yana shigowa garin Madina ya tambaya ya annabi, gaggawa yake ya ga annabi, ya shiga cikin sahabba annabi. Da ya shiga cikin sahabba annabi kuma aljanna ta wajaba gare shi. Sai suka ce, dibi ƙura ga hannunmu, yanzu muka gama turbaɗe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan mutane ana kiransu muhdaramai, ba a lissafa su a cikin sahabbai, wanda na ce sun fi 100. Daga cikinsu akwai Najashi da na faɗi satin da ya gabata ko, sarkin Habasha, har sadaki ya biya ma annabi na aure, amma ko bai haɗu da annabi ba, shi bai ga annabi ba kuma annabi bai gan shi ba. Akwai Abu Muslim Alkhawlani, wanda shi ma bai ga annabi ba, annabi ko bai gan shi ba, amma ya yi lokaci da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma har ya kai ga ya musulunta ma lokacin annabi, amma ya zo wajen annabi bai samu ba. Ko da ya zo ya iske annabi ya rasu, har an naɗa khalifa Abubakar As-Siddiq al-Akbar, wanda Allah maɗaukakin sarki ya gudanar da abubuwan ban mamaki gare shi. Wani yaƙi da aka tafi, Abu Hurairah ya ce da ni aka tafi, ni ne shaida, ina gani. Muka kai bakin ruwa, aka yi tsaye, to ya za a yi? Ruwa sun tare mu, ga teku ya kawo ruwa ne sai ƙara tururi suke suna bunƙurwa. Sai ce mu mutane, ku je mu yi tafiya cikin teku bi iznillahi. Ya karanta wasu sunayen Allah guda huɗu, sai ce mu tafi. Suka taka ruwan, suna tafiya saman ruwa har suka tsallake tekun. Ya ce wallahi babu ƙafafun wanda ke tafiya ƙasa da suka jiƙe da ruwan, ƙafafun doki ko na ƙofaton doki ko na raƙumi, babu wanda ya jiƙe har muka tsallake ruwan. Ya waiwayo ya ce to akwai wanda ya manta da wani abu ciki a ɗauko mishi? Shine Abu Muslim Alkhawlani. Sa'an wani abin mamaki kuma ya faru gare shi lokacin da annabin ƙarya ɗin nan ya bayyana, Aswadul Anasi. Aswad ya sa an kama Abu Muslim, ya ce lallai lallai Abu Muslim sai ka bar addinin musulunci ka dawo addini na. Ya ce ni ko ba zan bari ba. Aka taru aka hura wuta, aka ce to za a jefa ka cikin wutan nan idan ba ka yi imani da ni ba. A tashhadu an la ilaha illallah? Ya ce na'am. A tashhadu anni rasulullah? Sai ce ban ji ba. Ya ce a tashhadu anni rasulullah? Ya ce ban ji ba. Ya ce to a tashhadu anna Muhammadar rasulullah? Ya ce haka ne. Ya ce to abin ya zama reni, to a tashhadu anni rasulullah? Ya ce ban ji ba. Sai ce a jefa shi cikin wuta. Aka jefa shi cikin wuta, ya riƙa ɗibar garwa shi ma yana shafa ma jikin shi, wuta bata ƙone shi ba. Daga ƙarshe mutane suka ce to wallahi ka saki wannan mutumin, kada mutanen gari su ga wannan abin su barka su koma zuwa ga addini ne. Suka rabu da shi, aka ce abin da ake so dai ya bar gari. Ya kwashi wa nashi wa nashi ya garin Madina, ya shiga masallaci annabi ya kabbarta sallah. Umar Alfaruk na shigowa ya dube shi, ya jira sai da ya gama sallah. Ya ce mai kai daga wani gari kake? Ya ce daga gari kaza. Ya ce ya labarin mutumin nan da aka jefa cikin wuta bata ƙone shi ba? Sai Umar ya ce kai ina ganin ma kai ne dai. Da ya tabbatar da cewa shine, sai ce ina godiya ga Allah wanda ya gwada mini a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, wanda aka aikata da shi kamar yadda aka aikata ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya shiga wuta, wuta bata ƙone shi ba. To wannan shine Abu Muslim al-Khawlani. Kun ga sai kasance mana shine na biyu cikin muhdaramai, shi ba sahabi ba ne. Akwai Suwaidu bin Gafla wanda na ba da misalin shi satin da ya gabata ko? Sa'annan akwai Abdullahi bin Hukaim al-Juhani, wanda shi ma babu shakka yana daga cikinsu, ya yi a zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ya zo garin Madina tare da Annabi ya bar duniya. Don haka ya yi sallah bayan Abubakar as-Siddiq, kuma ya yi sallah bayan Umar da sauran sahabbai, amma bai haɗu da Annabi ba. Akwai Aswad bin Yazid an-Nakha'i, shi ma haka, shi ya ma riski lokacin jahiliya, amma kuma Allah maɗaukakin sarki bai albarkace shi da musulunci, bai albarkace shi da ganin Annabi ba. Akwai na bakwai shine Ahnaf bin Qais bin Muawiya at-Tamimi, shi ma yana daga cikinsu. Akwai Masruq bin al-Ajda, shi ma yana daga cikinsu. Akwai Amr ibn Maimun al-Audi, akwai Usmanun Nahadi, akwai Alqama bin Qais bin Abdullahi an-Nakha'i, akwai Amr ibn al-Aswad al-Anasi, akwai Hisham bin Utba bin Abi Waqqas az-Zuhri, akwai Abdullahi bin Shaddad bin al-Had, akwai Mahmud bin Labid bin Uquba, akwai Ka'ab al-Ahbar, akwai Ziyad ibn Abihi, ana kuma kiran shi Ziyad ibn Sumayya, ana kuma kiran shi Ziyad ibn Abi Sufyan. Amma haife shi ne shekarar da aka yi hijira, amma bai ga Annabi ba. Akwai Abu Abdullahi Abdurrahman bin Usaila al-Muradi as-Sunabihi, wanda shi ma wannan mutumin ya yi lokaci da Annabi, ya taso da shi da tawagan mutane ne, kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da shi a Sahih, hadisi na 4470, ya ce kharajna min al-Yaman, mun fito zuwa daga ƙasar Yaman, muhajiri na, muna masu yin hijira zuwa garin Madina, mu ga Annabi, mu kasance cikin sahabban shi. Ya ce faqadimnal Juhfa, sai muka iso wani gari da ake kira Juhfa, wanda yake kusa ga garin Madina, wanda yana daga cikin miƙatai na aiki haji. Ya ce fa aqbala rakibun, sai ga wani mahayi ya gabato mu, ya fuskanto mu, yana tahowa, ga alama ya fito daga garin Madina. Fa qultu lahu al-khabara, sai mun ce mishi menene labarin garin Madina, ya ake ciki cikin garin Madina? Fa qala, sai ce da fannan nabiyya sallallahu alaihi wasallam munzu khamsin, ya ce mun turbuɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana 5 da suka wuce. Ashe kwana 5 su ne tsakanin shi da ya ga Annabi ya zama ɗan aljanna ko? Kun ga irin wannan akwai ciwo. Akwai Uqba bin Nafi al-Qurashi, duka waɗannan suna cikin muhdaramai wayanda tabi'ai ne, ko cikin tabi'ai suna da ƙarin wata daraja. An fahimci wannan? Akwai Uwaisul Qarni, wanda shi ma ya taso yana so ya zo ya ga Annabi, sai mahaifiyar shi ta ce to idan ka je ka ga Annabi, ni ka bar ni da yunwa, ka tsaya ka yi da gama min noma na, sannan ka je ka ga Annabi. Ya mata da'a, ya gama mata noma. Ko da ya taso yana isowa sai tarar da Annabi ya rasu. Da ya taso tun kwanakin baya da ya samu Annabi ya zama sahabi. To amma saboda da'ar mahaifiya bai zama ba. To ashe Annabi ya samu labarin wannan bawan Allah daga mala'ika Jibril. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma sahabbai shi, yace wani mutum zai zo daga cikin daga cikin da ƙasar Yaman, zai zo yana da wani alama ta kaza, alama ta kaza da alama ta kaza. Idan ya zo a faɗa mishi cewa ɗan aljanna ne. Idan ya roƙi Allah kuma Allah zai karɓa duk abin da ya roƙi Allah. Yana shigowa garin Madina, Umar ya dube shi, ya mishi ‘yan tambayoyi, ce wallahi kai ne. Ya ci haka sai ka roƙa min Allah aljanna. Wanda daga ƙarshen lamari ya ce ma Umar, tudun Allah ni ko ka rufe wannan maganar, kada mutane su ɗauke ni wani abu. Sai kwashi kayan shi ya bar garin Madina. Ana haka sai ga wani babban mutum daga cikin mutanen ƙasar Yaman Ya shigo garin Madina, wanda wannan mutumin ya san Uwaisul Qarni, har ma abin da yake izgili yake ma Uwais, domin Uwaisu talaka ne, za ka gan shi da tufafin shi ragga-ragga, ga shi kuma babu hali ko kaɗan. Ya nemi shi izgili kan irin yadda yake. To sai ga shi ya shigo, sai Umar ya ce mishi, ka san wani bawan Allah ɗan aljanna wanda a garinku, wanda in ya roƙi Allah da ya buɗe baki ce Allah ka yi abu, Allah zai yi? Ya ce wane ne kuma? Sai ce ai Uwais. Ya ce to shi bai san wani Uwais ba. Ya ta tunani, ya ce za ka gan shi tufafin shi ba su da kyau haka kaza. Ya ce wai wannan nike mishi wannan izgili? Sai ce ya sai ya ruga ya koma ya same shi, ya ce wallahi sai ka roƙan min Allah kaza da kaza da kaza, ashe izgilin nan da nake maka kana da wani matsayi a gurin Allah. To haka al'amarin Uwais Alƙarni yake, shi ma yana daga cikin wanda su yi zamani da annabi, kuma ya musulunta to annabi na da rai, amma matsala bai haɗu da annabi ba, don haka ba sahabi ba ne. Don haka wanda a sahabi wanda ya haɗu da annabi yana musulmi ya mutu musulmi, to wannan sahabi ne. Shi ne malamai suka ce to akwai aljannun da suka ga annabi, su ma sahabbai ne. Aka samu wani malami ya rubuta list na sahabbai, sai ya sa hadda aljannu. Shi ne wasu suka yi mishi raddi. Ibn Hazmin a cikin littafin shi na Al-Muhalla ya ce manidda al-ijma'a faqad kazaba, duk wanda ya ce an yi ijma'i cewa aljannu ba su cikin sahabbai, ya ce ya yi ƙarya. Wasu jama'a na aljannu amanu sun yi imani wa sami qur'ana minan nabi, kuma sun ji qur'ani daga hannun annabi. Yace don haka fahum sahabatun fudala, su sahabbai ne masu daraja. Don haka cikin sahabba annabi har da aljannu akwai. An fahimci wannan? Na taɓa faɗa mana lokacin wafatin Umar ko? Kwana 3 gabanin wafatin Umar yana cikin tsananin ciwon wannan sukar da aka yi mashi da mashi, yana sallah asuba. Aljanun nan sun tabbatar da idan aka yi ma mutum wannan al'amari yana da wuya ya tashi. Sai suka fara kuka. Garin Madina ana jin kuka amma ba a ganin masu yin kuka. Gari ya cika da sauti, ashe aljanu ne da suke zuwa makarantar Umar suna sauraron Alkur'ani. Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani ya zo da shi a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Don haka ashe cikin sahabban annabi akwai aljanu. Ina fatar an fahimci wannan. Sai dai wajen ruwaya ba a ruwaito hadisi ko ɗaya ga aljani ba. Wani zai ce a kabara ni jinnun, aljani ya bani labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ba ruwaito hadisi ko guda ga aljani ba. Idan ma aljani zai ruwaito hadisi, ya ruwaito ma aljanu yan uwan shi. An fahimci wannan? Sai gaba ta gaba, malamai suka ce kamar yadda yake cikin Alfiya Imamu Sayyidi, wahum udulun kulluhum la yashtabi annawawi ajma'a man yu'taddu bi. Yace wahum udulun, sahabban nan kuma gabaki ɗayan su adalai ne, sun zarce su 100,000. To dukkanin su adalai ne, ba a suka ko ɗaya. Idan ɗayansu ya ce annabi ya faɗi magana, ba a tsayawa a ce ba a yadda ba ko a tsaya wani gardama. Adalai ne, ba su yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya, kuma ko ga firarsu ta tasu tsakaninsu ko da sauran mutane ba su ƙarya. Ya ce kulluhum ga baki ɗayansu, ba a ɗebe kowa ba cikin sahabbai. Ya ce la yashtabi. Ya ce annawawi, ai ƙalan Nawawi, imamun Nawawi ya ce ajma'a man yu'taddu bi, duk wanda ake lissafawa daga cikin malamai cikin ijima'i, dukkanin malaman duniya ga baki ɗaya waɗanda ake lissafawa cikin ijima'i sun yi ijima'in cewa sahabbai adalai ne. Wanda imamun Nawawi, idan muka ɗauka littafin Tadribin Rawi, shafi na 204 zuwa shafi na 205, Yana cewa as-sahabatu kulluhum udulun, sahabbai ga baki ɗayansu adillai ne. Man labasal fitan, wanda ya shiga cikin fitina ta shafe shi, yaƙe-yaƙen da aka yi tsakanin sahabbai, ya shiga ko bai shiga ba, wa gairuhum, da wanda ma bai shiga ba, domin wasu na cewa wanda duk ya shiga yaƙi bai goyi bayan Ali ba, ba sahabi ba ne. Da wanda ya goyi bayan Ali wajen yaƙin da wanda bai goyi bayan Ali ba, dukkaninsu sahabbai ne. Bi ijma'i man yu'taddu bi, da ijma'in malamai waɗanda ake lissafawa cikin ijma'i. Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani a littafi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, shafi na juz'in farko, shafi na 6 zuwa shafi na 9, yake cewa ittafaqa ahlus sunna, malaman sunna sun ittifaqi, ala annal jami'a, cewa dukkan su sahabbai udulun adalai ne, walam yukhalif fi zalika illa shuzuzun min al-mubtadi'a, babu ko waɗanda suka saba daga wannan ijma'i face wasu 'yan ƙwarorin mutane 'yan bidi'a, waɗanda mafi yawancinsu bidi'a ce kuma mukaffara, su kaɗai ne suka yi musu. To ya za a yi mu ce sahabbai ba adalai ba ne, ba mu yadda da su ba, alhalin Allah ya yadda da su? Allah maɗaukakin sarki yake cewa as-sabiquna al-awwaluna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك هو الفوز العظيم.
Kun ga anan Allah maɗaukakin sarki na cewa wasabiquna al-awwaluna, kuma matsiranta na farko, minal muhajirina, da daga cikin muhajirai, wal ansar, da kuma ansar. Muhajiruna su ne suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Al-ansar su ne waɗanda suke mutanen Madina, waɗanda suka sauƙi baƙunci annabi da sahabban shi, suka ba su gurin zama, suka taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. To waɗanda Allah ya yarda da su, mu me ya rage gare mu? Muna cewa ba mu yarda da su ba. Waradu anhu, kuma su ma sun yarda da shi. Wa a'adda lahum jannatin, kuma ya yi musu tattalin aljannoni. Jam'i ne na jannatu, jannat jam'u taksirin ne ko? Tajri tahta hal anhar, wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, kuma za su dawwama a cikin aljannar har abada. To mahallu shahid kadiba radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Duk da fa 'yan aljanna idan an shiga aljanna, Allah maɗaukakin sarki zai yi musu wata tambaya, ya ce na ba ku ni'ima mai yawa, to amma kuna so in ƙara muku wata ni'ima? Kuna da wata buƙata? Sai su ce ya Allah, akwai wata ni'ima wadda ta rage wadda baka ba mu ba? Ai mu ba mu ganin akwai wata ni'ima. Sai Allah maɗaukin sarki ce akwai ta. Ya ce to ko bari in ba ku wannan ni'ima. Sai ya ce musu na yarda da ku. Wannan yarda sai su ji tafi aljannar daɗi. To sahabai gashi to a duniya ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Ashe akwai wani abu da ya rage? Mu mutanen da muka zo daga baya mu ce ba mu yarda da na farko ba, to mu asuwa. Idan har na farkon ba mu yarda da su ba, to mu mun kafi cancantar mu kuma a ƙi yarda da mu ko? Don shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi ƙarni, mafi alkhairin mutane su ne tsarana, wato sahabban shi waɗanda suka yi rayuwa tare da shi.
Hadisi ne kuma ingantacce, na cikin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, hadisi na 3649 da 3650 da 3651. Sahihu Muslim, hadisi na 2331, 2333, 2334, 2335 da 2100 ainihin biyar da talatin da shida. Abu Dawud, hadisi na 4657. Tirmizi, hadisi na 3859. Ibnu Majah, hadisi na 2363. Nasa'i ma ya zo da shi, Ahmad ya zo da shi, Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya zo da shi, shi ma a cikin Al-Musannaf. Annabi na cewa mahi alkhairi al'umma su ne tsarana. To idan ba mu yadda da mafi alkhairi al'umma ba, da wa za mu yarda? Sa'annan ba nan kaɗai Allah ya ba da labari ya yarda da su ba. A Suratul Fath ma Allah ya ba da labari, ya ce laqad radiyallahu.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة، إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah Maɗaukakin sarki ya unhwani da ƙaddi kulli ta haƙiƙin. Tabbas, babu shakka, babu kokwanto, babu wani sofa ne na motsi rayuwa cewa haƙiƙa gaskiya ce, haƙƙul yaƙini. Radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da mu'minan nan. Iz yubayi'unaka tahta shajara, a lokacin da suka yi maka mubayi'a a ƙarƙashin itaciya. Su wane ne suka yi ma annabi mubayi'a a ƙarƙashin itaciya? Sahabban shi ne. Fa alima ma fi qulubihim, Allah ya sa abin da ke cikin zukatansu. Wanda alimul gaibi ya ce ya yarda da mutum, kai da baka san ma abin da ke bayan ka ba nan, abin da ma ke haddasuwa cikin jikinka baka sani ba. Sai likita ya auna ya ce malaria gare ka, baka sani ba. A auna a ce typhoid gare ka, baka sani ba. Ga jikinka ma baka san wani abu da ke faruwa ba, ka ce baka yarda da wanda alimul gaibi ya yarda da shi ba. Kun ga akwai alamar tambaya mai girma. To waɗannan mutanen da suke cewa ba su yarda da sahabbai ba, sai suka ɗauki kalmomi na zagi da suka da aibantawa ga sahabban, wanda babu shakka sahabbai ba su cancanci haka ba. Don shi da tun annabi bai bar duniya ba, sai da ya bar wasici, yake fa mu kiyaye, yake faɗa ma duniya, yace bayan na wuce fa kada ku furfura ku mutane ku riƙa zagin sahabbaina. La tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Falau anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban, da ɗayan ku zai ciyar da zinari yayi girman Uhudu. Bari mu ɗauka a ce zinari na ya girman hilin sukuwa nan a game da stadium da Emiya ya hayya, ya kai ƙofar Atiku, ya kai shagon Goro, ya tsallaka har diga a gere, zinari ne dutse. Kun ga zinarin duniya bai yawan haka ba ko? To da za ka ciyar da zinari mai yawa haka nan, to ba zai kai mudu ɗaya na sahabi idan ya ciyar ba, ko ma rabin mudu. Duk aikin da suke Allah lillinka musu lada yake yi. Da haka ka yi ibada ka ka gama, in Allah ya raya ka shekara 1000 ka yi ibada ka gama, ba mamaki ba ta kai ladar sallar azhar ta sahabi ɗaya ba. Hadisin Bukhari ne, yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3673, Muslim hadisi na 2541, Abu Dawuda hadisi na 4658, Imamu Tirmidhi hadisi na 3861. Don shi ne wasu malamai ma daga cikin Malikiya suka ce wanda aka samu yana zagin sahabbai yo katalo, kashe shi ake yi. Alqadi Iyad ya ce a'a, zahabal jumhur ila annahu yu'azziru.
Cewa yu'azzaru, cewa za a yi mishi ta'aziri, a yi mishi buloli. Haka ma ɓangaren Shafi'iyya, su kuma suka ce idan da ya kasance waɗanda yake zagi Abubakar ne ko Umar ko Alhassan ko Alhussein, waɗannan huɗu, to kashe shi ake yi. Ka duba littafin Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin Al-Asqalani, juz'i na 7, shafi na 36. Haka ma Shekul Islam Ibn Taimiyya a littafin Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, shafi na 567, shi ma ya tafi akan cewa babu shakka ba a kashewa, bulala dai ake yi. To sai dai da bulalan da kisan ba ga hannunmu yake individuals ba, hukuma ta musulunci ke aikata wannan. An fahimci wannan? Ba aiki ne da zan ɗauki hukunci ga hannuna ba, a'a, hukuma ta musulunci ke wannan. Muna da hadisi a littafin Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shaiba, hadisi na 32,419. Haka ma Ibnu Abi Asim ya zo da shi a littafin As-Sunna, hadisi na 1001. Yana cikin kuma Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2430. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa man sabba ashabi, wanda duk ya zagi sahabbaina, sahabina ku sahabbaina, man sabba ashabi, wanda duk ya zagi sahabbaina, to fa alaihi la'anatullahi, la'anar Allah ta tabbata gare shi. Mu duba mu gani, mu dubi irin ƙoƙarin da sahabban nan suka yi ma addinin musulunci, amma kuma wasu sun ce ba su yarda da sahabban ba, ko ba su tsaya a nan ba, zagin su ma suke yi. Sun yi rubuce-rubucen littattafai babu iyaka. Misali, a Suratul Bakara aya ta 73, Allah Maɗaukakin sarki ya koro labari na mutanen nan da aka yi kisan kai a cikinsu. Aka yi saɓani wa ya kashe wannan mai kuɗin. Kowa ya ce ba shi ba ne. Aka zo ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya roƙi Allah. Allah ya ce su yanka saniya, su ɗauki bindin shanuwa su bugi mamacin, zai miƙe ya faɗi wanda ya kashe shi. Har suka matsa da tambayoyi, wace irin shanuwa ce? Aka ce shanuwa ce la faridu wala bikirun. Suka matsa da tambaya, aka ce safra'u launu hako tasurrun nazirin. Suka matsa, innal baqara tashabaha alaina. Aka dai ta musu bayanin shanuwar har ta yi wuya gare su. To daga ƙarshe da suka yanke saniyar, suka riƙe bin, suka ce to mi za a yi? Sai Allah maɗaukin sarki ce fa qul nadribuhu, muka ce ku bugi mamacin nan bi ba'dha, da ainihin wani ɓangare na jikin saniyar. Malaman tafsir suka ce da bindin shanuwar. Mutanen suna bugu ne, tashi sai dibi wani ce katalani fulanun, ya koma. To shi na wayannan mutanen suka ce wallahi ba haka aya take ba. Suka ce mutum biyu ne aka buga, innahu Talha wa Zubair. Suka ce Talha ibn Ubaidillah ne Allah ke nufin a buga a nan, da kuma Zubairu bin al-Awwam. Ba mu sanya wanda ya kai Talha lokaci Annabi Musa ba, haka ma Zubairu bin al-Awwam. Talha dan Ubaidullah shine fa mutumin nan da aka harbo Annabi, ya ga da mashi ya samu Annabi, goma ya halaka, ya kara hannun shi, mashi ya laƙe ga hannun shi. Aka sake harbuwa ya ƙara, aka sake harbuwa ya ƙara, hannu ne ya zama paralyzed saboda kariyar Annabi. Yana ajiye hannun nan, ga hannu na jini, kariyar Annabi yake yi. Sai ga mala'ika Jibril ya sauko da aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Cikin mu'minai akwai wasu zaratan mutane, wasu zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata alƙawalin da suka ɗaukan ma Allah. Fa minhum man qada nahaba, cikin su akwai wanda ya biya buƙatar shi, ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi shiga aljanna. Annabi ya dibi sahabbai ce wallahi Talhatu mimman qada nahaba. Talha na cikin waɗanda sun biya buƙatar su, aljanna wajibi ce gare shi. Yana cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna, goma nan da aka yi ma alƙawalin aljanna tun a nan duniya. Suka ce shi na aka ce a doka, shi aka ce a buga cikin wannan ayar. Zubairu bin al-Awwam dan dan Safiya ne.
Safiya kuma goggon manzon Allah ne, goggon manzon Allah ce, ashe tabbashi annabi ne. Da Safiya da Hamza bin Abdul Muttalibi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Sa'annan da mahaifin Annabi Abdullahi uba ɗaya suke. Ba ɗan uwan Annabi ba ne? Kun ga ashe duk da ‘yan uwan na Annabi ba a raga musu ba. Suka tashi suka fassara wata aya, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu." Aya da ke nuna giya da caca ƙazamta ne daga ayyukan shaiɗan ko? Suka ce to ai da giya da caca kinaya ce Allah ya yi, ana nufin Abubakar da Umar. Sayyidu sahaba as-Siddiqul Akbar da Umar al-Faruq, aka ce su ake nufi, mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da girmansu cikin al'umma, hadisai suka zo ingantacci a kansu, su ne aka ce su ne giya kuma su ne caca, a nisance su. Hadisi na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3662. Ake tambayar Annabi: "Ayyun nasi ahabbu ilaika? Shin wai cikin mutane wane ne yafi soyuwa gare ka?" Qala Aisha, Annabi ya ce Aisha. Abdullahi bin Amr ya ce fa qultu min rijal, cikin maza fa? Fa qala abuha, ya ce babanta, mahaifinta Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Yace qultu summa man? Nace ya Annabi, sannan wa? Qala, ya ce summa Umar ibn al-Khattabi, sa'annan Umar dan Khattab. Hadisin ma yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2384. Tirmidhi ya zo da shi a cikin Aljami a hadisi na 3885. Ibnu Abi Asim ya zo da shi a cikin As-Sunna, hadisi na 1235. Haka ma Imamu Ahmad ya zo da shi a cikin Fada'ilus Sahaba, hadisi na 214. Hadisi ne ingantacce. Annabi ya ce ya fi son Abubakar sannan Umar. Nan kuma sun buɗe baki sun ce su ne giya kuma su ne caca. La haula wala quwwata illa billah. Imamu Ali ke cewa lokacin da ɗan ɗan shi ke tambaye shi, Muhammad bin Hanafiya, ayyun nasi khair, shin cikin mutane wanne ne mafifici ba'ada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah? Faƙala Imamu Ali ya ce Abubakar, Abubakarin. Ya ce ƙultu summa man, nike sannan wa? Ƙala, ya ce summa Umaru. To waɗanga Abubakar da Umar su ne ake ma wanga zagin. Hadisi ne kuma muttafaq, hadisi ne wanda Imamul Bukhari ya zo da shi a cikin Sahih, hadisi na 3671, Abu Dawud a cikin Sunan, hadisi na 4260 629, Ibnu Abi Asim a cikin As-Sunna, hadisi na 2206, Ibnu Abi Shayba a cikin Al-Musannaf, hadisi na 11994. Hadisi ne tabbatacce babu ko shakka. Mutumin da ya zo lokacin Gazwatu Usra, ya ɗibi dukiya mai yawa, ya kwashe duk abin da ya mallaka, ya zube gaban manzon Allah. Tunda Annabi ya taka mimbari ya kira ya ce: "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah rance rance mai kyau?" Abubakar ya ce Allah ke neman rance kuma mu ga mu musulmi. Sai ya je gidan shi ya kwashe komai, kwanan da ake ci abinci bai raga ba gidan shi, ya kawo ya zube gaban manzon Allah. Manzon Allah ya ce: "Ya Ababakar, ma tarakta li ahlika? In ka ba da wannan dukiyar, me ka rage ma iyalinka?" Ya ce: "Taraktu lahumullah wa rasulahu, na bar musu Allah kuma na bar musu manzon Allah." To amma irin wannan mutumin kuma shine ake cewa su shine giya, shine caca. Ana cewa irin wannan mutumin munafiki ne. La haula wala quwwata illa billah. Ka duba littafin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 678, Sunan Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3675. Haka ma a Sunna na Ibnu Abi Asim, hadisi na 240. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi game da Umar, yana cewa Umar bai taɓa kamo ta hanya ya biyo ta ba, shaiɗan ya san Umar yana bisa wannan hanyar, face ya canza hanya ya ruga.
Ko haɗuwa ba su yi da shedan. Shedan tsoron Umar ya kai, amma kuma shine giya, shine caca. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Haka ma suka ruwaito ta ruwaya daga gare su cewa daga Imam Al-Baqir annahu qal lamma qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allahumma a'izzal Islama bi Umar ibn al-Khattabi aw bi Amr ibn Hisham, ko cewa Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗayan biyu ɗin nan, wallo da Umar ɗan Khattabi wallo Abu Jahal, Allah ka sa guda ya musulunta. Wanda asalin hadisi yana cikin Aljami'u na Imamu Tirmizi, hadisi na 3681, Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 2179. To wai su a tasu ruwayan sai suka ce Annabi na wannan roƙon sai ga mala'ika Jibril ya sauko ya ce ma Annabi kul wa ma kuntu muttakizal mudillina aduda, cewa Allah ya ce a faɗa maka Annabi Muhammad ba mu riƙon batacci masu ɓatar da mutane su kasance masu ƙarfafa addininmu. Don haka da Abu Jahal da Umar da baki ɗayansu masu ɓatar da mutane ne. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma suka ɗauki aya ta 137 a Suratul Nisa'i suka fassara ta, aya da ke cewa innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdihim sabila. A cikin littafin suna Usulul Kafi suka ce inna hazihi al-aya, wannan aya da ke magana akan waɗanda suka kafurci suka sake dawowa musulunci suka sake kuma kafurcewa suka ƙara kafurci saman kafurcinsu, to Allah bai taɓa gafarta musu ko bai taɓa shiryar da su ta farki na daidai. Suka ce to wannan ayar ta sauka fi Abi Bakarin wa Umar wa Usmana, ta sauka cikin Abubakar da Umar da Usmanu, su ne sun ka kafurce sun ka musulunta sun ka sake kafurcewa sun ka ƙara kafurci, don haka ba Allah bai taɓa yafe musu. Wanda Usmanu Annabi ya ce mai ya Usmanu imal ma shi ita, je ka aikata laifin da duk kake son ka aikata, mala'ikun da ke rubuta laifinka ma sun ƙalla alƙalami sun yaga takarda. Yace waɗannan mutanen guda uku amanu bin nabi, farkon al'amari su imani da Annabi, amanu bin nabiyyi awwalan thumma kafaru, sannan suka kafurci, haisu uridat alaihim wilayatu Ali, lokacin da an ka bijiro musu da ainihin shugabancin Ali. Wai su yi musulunci duk garin Makka suna tare da Annabi a matsayin musulmai, sai bayan an dawo garin Madina Annabi ya ga cewa ya kai ƙarshen rayuwar shi, sai daga Ali ya ce to wanda duk yake bi na kuma ya yarda da ni, to ya yarda da Ali shine shugaba bayana. Ana haka wai sai Abubakar da Umar sun ka ce wallahi ba mu yarda ba, mun kafirce mu Allah kai ba mu yarda da kai ba Annabi Muhammad. Kaga sun imani sun kafirce ko? Daga baya suka ga kuma idan suka yi haka kuma za su taɓi fa, za a la'ance su, mutane su kyamace su, sun ma'amanu sai suka dawo suka ce sun tuba a yafe musu, suka yi imani bil bai'ati li Ali, ga yin mubaya'a ga Imamu Ali. Amma kuma akwai munafuci na nan cikin zukatan su wai, wanda daga ƙarshe sun ba kafaru bayan wucewa Annabi sai suka kafurci ba da mautin Nabi sallallahu alaihi wasallam, suka kafurce suka ce ai dama mun dawo cikin musulmi ne ba da gaske muke yi ba, don idan Annabi ya mutu mu ƙwace mulkin nan ga hannun Ali. Shi na sun masdadu kufuran, sannan suka ƙara wani kafurci bi akhazil bai'a, ga riƙe mubaya'a min kullil a'imma, ga dukkanin waɗanda suka cancanci shugabancin waɗanda imamansu. Yana nan cikin Usulul Kafi juz'i na 3 shafi na 325. Mu dubi girman su Abubakar, mu dubi girman Ali, mu dubi girman Usman, mu dubi girman Umar, a ce ana ambatan musu irin wannan, kuma a ce musulunci ne ake. Anya musulunci ne ake yi? Mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin cewa Ya yadda da su, kuma a ce irin wannan wulaƙancin da ƙasƙancin zai faru gare su. Haka ma sun zo da wata ƙissa wadda take cike da ruɗu, cewa aya nan da take cikin Suratul Baqara, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai munafukai waɗanda ke cewa mai imani da Allah da yinin lahira, amma ko ba mu'minai ba ne, munafukai ne. Shi na suka ce asalin saukar wannan ayat cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam auqafa amiral mu'minina Ali ibn Abi Talib fi yawmil Gadir mawqifahu al-mashhur al-ma'rufa. Annabi ya tsayar da Ali ranar Gadir a wani matsayi wanda yake shahararre, sananne ga kowa. Sun maƙala, sannan ya duk sahabbai sun taru suna tsatsaye, Annabi ya riƙa hannun Ali ya ce unsubuni, ya ce ku yi ku haɗi nasaba ta, ni ne wa? Faƙalu, sai sahabbai gaba ɗaya suka amsa suka ce anta Muhammadu ibn Abdullah, kai ne Muhammad ɗa Abdullahi ɗa Abdul Muttalib ɗa Hashim ɗa Abdul Manaf. Sannan Annabi ya sake dubin su ya ce ya ayyuhan nas alastu aula bikum min anfusikum, shin ba ni ne mafi soyuwa gare ku ba bisa ga kawunan ku? Ba ku fi so na bisa ga rayukan ku ba? Qalu, suka ce bala ya Rasulullahi, tabbas mun fi son ka bisa ga rayukan mu ya manzon Allah. Fa nazara ila sama'i, sai Annabi ya daga kai zuwa sama, wa qala, ya ce Allahumma shahad bi qawli haula'i, ya Allah ka zama shaida ga zancen waɗannan. Allahumma shahad bi qawli haula'i, Allahumma shahad bi qawli haula'i. Sun maƙala, sannan ya ce ala faman kuntu maulahu, duk wanda na zamo shugaban shi yadda suke fassarawa, wa aula bihi, to fa haza Aliyu maulahu wa aula bihi, to Aliyu shine shugaban shi kuma shine mafifici akan shi. Allahumma waliman walahu, ya Allah duk wanda ya jibinci Ali ka jibince shi, wa adiman adahu, wanda ko duk yayi fada da Ali ya Allah kai fada da shi, wansur man nasarahu, ka taimaki wanda ya taimake shi, wa zulman khazalahu, sa'annan ka wulaƙanta wanda ya tabar da shi. Sun maƙala, sannan ya ce ƙum ya Ababakarin, taho kai, taso ya Abubakar, fa bayi ilahu bi imratul mu'minin, yi mai mubaya'a da cewa shine amirul mu'minin. Fa qama fa baya'a lahu bi imratin, Abubakar ya miƙe ya mishi mubaya'a. Sun maƙala, sannan Annabi ya ce ya Umaru fa bayi ilahu, zo kai mishi mubaya'a bi imratin, ga ainihin shugabanci. Fa baya'a, Umar ya tashi ya mishi mubaya'a. Sun maƙala ba da zalika litamami tis'a ru'asa'il muhajirin wal ansar, sa'annan manya-manyan ansar mutanen Madina da muhajirai na Makka su tara saura da suka rage, ce su ma su zo su yi mubaya'a. Suka yi mubaya'a. Fa baya'u kulluhum. Fa qama min baini jama'atihim Umar ibn al-Khattab fa qala, ana haka sai Umar ya miƙe sai ce bakh bakh ya ko bakhin bakhin ya Ibn Abi Talib, yana kai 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 ya kai da Abi Talib, ashe ko akwai babban al'amari, asbahata maulaya wa maula kulli mu'minin, yanzu ka wayi gari kai ne shugabana kuma kai ne shugaban dukkanin mumini wa mu'minatin da kowace mumina. Sai ce akwai babban magana. Annabi ya ce to ya gama ba da saƙo ne. Sun mata fara kusa bai suka rabu inda zalika gun wannan. Wa qad wukidat alaihimul uhud, an riga an jingina alƙawali gare su, wal mawasiq, da alƙawali mai tsauri cewa in Annabi ya wuce to Ali shine shugaba. Yace summa inna qauman min mutamarridihim, sa'annan wasu daga cikin masu tsaurin kai, yana magana su Abubakar da Umar, sai suka ware gihe waje babiratihim, da kangararru daga cikinsu, tawatsa'u bainahum, suka zauna suka yi mitin, suka yi ijma'i tsakaninsu cewa la yubayi'una Ali, wallahi in Annabi ya wuce ba za su wa Ali mubaya'a ba ba'adan Nabi sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma wakanu ya atunar rasula, Sai su zo ma Annabi, wa yaquluna, su ce, laqad aqamta alaina ahabba khalqillahi ila Allah wa ilayka. Ai ka tsaye muna shugaba wanda shine mafi soyuwar mutane wurin Allah ko mafi soyuwa wurinka, mun yarda da shi. Amma in sun ware gehe sai su ce wallahi Annabi na barin duniya za mu kwaci shugabancin. To duk sun ka zo sun ka ce ma Annabi laqad aqamta alaina ahabba khalqillahi ila Allah wa ilayka, sai Annabi ya ji daɗi. Sai Allah ya ce mishi ai daɗin baki ɗaya ne suke maka. Wa minan nasi, daga cikin mutanen nan masu zuwa suna faɗa maka wannan maganar, man yaqulu amanna billahi, akwai waɗanda ke cewa mai imani da Allah, wa bil yawmil akhir, da yinin lahira, wa ma hum bimu'minin, ba su yi imani ba, ƙarya ce, su kafirai ne, munafukai ne. Yana nufin su Abubakar da su Umar. La haula wala quwwata illa billah. Kuma abin bai tsaya ga su Abubakar da su Umar ba, ya gangara ya kai har ga waɗanda suke cikin ma Ahlul Baiti Annabi. Akwai Al-Abbas, wanda shine mahaifin Abdullahi dan Abbas, baffa Annabi ne. Al-Abbas yayan Abdullahi ne, mahaifin Annabi, ubansu ɗaya. Suka ce wata rana lokacin da Annabi ya yi hijira ya dawo garin Madina, kowane sahabi ya sa an buɗe mai ƙofa zuwa cikin masallaci. Sai Annabi ya zo ya ce suddul abwaba, ku rufe dukkanin ƙofofin da na ga an buɗe, anil masjidi, ga ainihin masallaci, ƙabla an yanzila bikumul azabu, gabanin azaba ta sauka gare ku. Nan take kowa ya zo ya kama rufe ƙofar da ya buɗa. Ana haka sai Abbas ya zo, ya ji labari. Sai Annabi ya ce ma ya Abbas, je ka rufe taka ƙofa. Yana zuwa sai iske Fadima zaune ga ƙofar Ali bin Abi Talib, ita ba ta rufewa, tana rungume da Alhassan da kuma Alhussein. Sai Abbas ya harare ta, ya ce ma ba luke ƙa'idatun, menene kuma sha'aninki ke zamne, an ce a rufe ƙofa ke ƙi rufewa? Ya ce unzuru ila haka, yi dubi zuwa ga matan, ka anna halu ba'atan, kamar dai wata ‘yar damisa ce, baina ya dai ha jarwa, tare da ita rungume gare ta akwai ‘yan ɗiyanta. Ya ce ata zun kina nufin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kuriji ammahu, ya fitar da amina ya ce sai ya rufe ƙofa, wai da kai Ibnu ammihi, sannan kuma ya bar ɗan amina ya ce shi ya tashi ƙofa buɗe. Yana so ya nuna da shi da Abu Talib mahaifin Ali duk ubansu guda. A ce shi ya rufe, sai a ce ɗan ɗan ammi kuma ya buɗe, ya bar tashi ƙofa buɗe. Wallahi ba mu yadda ba. Sai ga Annabi ya ji su, Annabi na tahowa sai ce a'a, Allah da ya ce kowa ya rufe ƙofa ta, sai ce ban da ƙofa Annabi. Ya ce to Ali da Fatima ni asu su anni, don haka a bar ƙofa su buɗe. Ya ce kai ba ya halatta ga kowa ya kwan cikin masallaci yana mai janaba in ba Ali da Fadima da Alhassan da Husaini da kuma cikin jikokinsu ba. Mu dubi wannan. Haka ma suka tsallaka ga zagin su Aisha da Hafsa. An ce inna Allah ya amurkum an tasbahu baqara, Allah yana horon ku da ku yanke saniya. Sun ka ce ai inna Allah ya amurkum an tasbahu Aisha, Allah yana horon ku da ku yanke Aisha. Ga kuma ayar da ake wanke Aisha da ita a cikin Alkur'ani ga waɗanda sun ka soke ta da zina ko? Cikin Suratul Nur, innal ladzina ja'u bil ifki, waɗannan da suka zo da ƙiren ƙarya, usbatun minkum, jama'a ne daga cikin ku, wasu munafukai ne suka so su jefa shubuha a cikin gidan Annabi, suka ce Aisha ta yi zina. Daga ƙarshe Allah ya barantar da ita. Allah ya ce ine muku warning an ta'udu li mislihi abadan, cewa kada ku koma zuwa da irin wannan magana ta suka ga iyalan Annabi, in kuntum mu'minin, in dai kun ga zama mu'minan gaskiya, to kada a koma sukan mata Annabi. To shi na cikin ainihin karatunsu wanda suke ma mutanensu. Yana cikin wani littafi na tafsirinsu wanda ake kira Bayanu Sa'ada fi Maqamatil Ibad, na wani daga cikin malamansu da ake kira Sultan Muhammad Khurasani, juz'i na 2 shafi na 66.
Ya ce an naƙalto daga keɓantattun mutane daga cikin Ahlul Baiti cewa wannan ayar ta sauka ne cikin sha'anin Mariya Ƙibɗiya. Mariya boyata aka ba Annabi, daga Afirka take, baƙar fata ce. An fahimci wannan? Da ta zo sai ta haifi ɗan ɗa wanda ake kira Ibrahim tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? To shi na aka ce wai aya ta sauka na cikin sha'anin Mariya Ƙibɗiya wa mara mata bihi Aisha, da ƙazahin da Aisha ta jihe Mariya da shi. Ita Aisha ba ita aka jefa da ƙazafi ba, ita ta yi ƙazafin. Ya ce domin ko ruya anil Baqir, an ruwaito daga Imamu Baqir, annahu qala, ya ce lamma halaka Ibrahimu, lokacin da Ibrahim ɗan ɗan Annabi ya yi wafati, shine Ibnu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hazuna alaihi Rasulullah huzunan shadida. Annabi ya yi fushi fushi mai tsanani, yaran shi ya ɓaci ɓaci rai mai yawa, yana kuka yana, "Ya Ibrahim, mun ji zafin mutuwarka, amma ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi." Wai fa qala lahu Aisha, sai Aisha ta ce, "Mallazi yukhzinuka alaihi? Wai me yasa kake bakin ciki ga mutuwar wannan yaron? Middi ka ai ba ko ɗanka na ba, fa ma huwa illa Ibnu Jurayjin, dan dan wani mutum ne da ake kira Jurayj, wani bawa ne ɗan Afirka da ake kira Jurayj, shi ma abba ne, shegi ne." Annabi na ji a haka, fa ba asa Ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aliyan, sai Annabi ya tura Ali, wa amarahu bi qatlihi, ya ce da ya je ya kashe Jurayj. Ashe Jurayj haka yake mishi, ya shigo cikin iyali ne yayi zina da su. Fa zahaba Aliyun ma'ahu sayfu, sai Ali ya je tare da takobi ne, ya zara takobi. Wa kana Jurayjin Qibdi fi ha'idin, a wannan lokacin Jurayj al-Qibdi yana cikin wani lambu haka. Ali ya tambaya ina Jurayj, aka ce yana can cikin lambu. Yana zuwa, fadaraba Aliyu babul bustan, sai Ali ya bugi ƙofar wannan lambu, ya ce, "Ya kai Jurayj, fito." Fa aqbala ilaihi Jurayjun, sai Jurayj ya fuskanto zuwa gare shi, liyaftaha lahul baba, domin ya buɗe mishi ƙofa. Amma lokacin da ya kalli Ali, ya ga fuskar Ali, yadda Ali idanunsa suka yi jajir, sai ya fahimci cewa lalle akwai wani abu. Don haka fa adbara raji'an, sai ya yi baya yana komawa. Walam yaftahi babal bustan, bai buɗe ƙofar wannan lambun ba. Daga nan haka sai Ali ya afka, ya taka, ya tsallaka cikin lambun. Wani zaila ilal bustan, ya sauka cikin wannan ainihin lambun. Wata ba'ahu, ya bi Jureju da gudu. Wa walla Jurejun mudbiran, Jureju ya juya yana ta kashin gudu. Lokacin da ya ji tsoron faga Ali ya cin mai, sai ya tsule haye wani icce na dabino, yana hawa, shi ma Ali ya tsule haye iccen dabino. Falamma da na minhu, lokacin da ya ga Ali ya kusan kai shi, shi ya kai kulli iccen dabino, Ali na taɓa zuruwa da ya isa sare shi zai yi. To rama bi nafsihi min fawqin nakala, sai ya kaɗo kai ne daga saman iccen dabino ya haɗo ƙasa. Fa badat auratuhu, yana faɗuwa sai wandon shi ya tsage, sai al'aurar shi ta fito ga fili. Fa iza laysa lahu malin rijali, sai gashi bai da al'aura irin wadda aga maza, wala lahu malin nisa'i, ko bai da al'aura irin wadda adda mata. Da haka ba mu sai da yake fitsari ba ko? Ali na ganin haka ya ce, to mutumin gana da an ka azama ƙazafi, ashe shi ba ma namiji na ba, ba mace ba ne. An fahimci wannan? Ya ce ashe kenan ƙazafi na. Don haka Ali ya girgiza ka, ya ce ba zai kashe shi ba. Fansarafa Aliyun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Ali ya juya ya je ga Annabi. Faƙala, ya Rasulallahi, ya ce, ya manzon Allah, shi idan ka aike ni ga al'amari in riƙa zantarwa ko kuma in tsaya ya bincike? Annabi ya ce, a kai ko alika zan ka bincikawa. Ya ce, to in ko haka nan na, fa wallazi ba asaka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, malahu malin rijali, bai da abin da agga maza, wa malahu malin nisa'i, ko bai da abin da agga mata. Sai Annabi ya riƙe baki.
Faƙala ce alhamdulillahi allazi sarrafa anna su'a ahlal bait. Dukkanin yabo ya tabbata ga Allah wannan da ya kawar da barna a cikin iyalina, a ce an taɓa zina da wani daga cikin iyalina, an haifan min ɗa na zina. To sai ga mala'ika Jibrilu ya ce innal ladzina ja'u bil ifki, wannan da sun ka zo da kiran ƙarya ga Gamariya, aka ce ɗanta ɗan zina ne, uzbatun minkum, jama'a ne cikin ku. Aisha ce da ita da ƴan uwanta waɗanda suka bata wannan mummunar shawara. Mu kalla mu ga yadda ake mutanen da Allah ya ce ya yarda da su. Lakinin rasul wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim ko fi sabilillah. Aikin gafa don Allah suka yi ma Allah aiki. Allah ya yabe su, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah ya yabi imanin su, ya yarda da su. To amma mu ko mu zo mu ce ba mu yarda da su ba. Kun ga ba abu na mai kyau ba ko? Haka muna kira ga duk wanda ke da irin wannan fahimta ya gyara. Mu ba mu zagi, ba mu duka, wanda ma ya zage ni na yafe tun bai zaga ba ɗin. Amma ita dai gaskiya babu shakka tana cikin Alƙur'ani kuma tana cikin hadisan Annabi cewa waɗannan sahabban mutanen kirki ne. Da an ce sahabi ya ruwaito hadisi, to kada ka tsaya tantama. Akwai sahabbai waɗanda ake warewa ma ana suka da gare su ko bancin Abubakar da Umar, irin su Mu'awiya ibn Abi Sufyan. Cikin waɗannan jerin gwanon muhadarorin da zani zan ɗauki Mu'awiya har da shi. Zan tafi akan wane ne Mu'awiya, mu bubbuɗa mu ga komai game da Mu'awiya, wanda za mu janye iskali ga kanmu. Amma kada mu riƙa afka ma waɗanda suka riga mu imani, mutanen kirki, abokan Annabi, sahabban Annabi, waɗanda Ƙur'ani ya yaba, mu riƙa afka muna ambaton miyagun kalmomi gare su. Ba su ba don Allah yanzu ko iyayenka da suka rayu cikin wannan zamanin, in mutum ya riƙe afka musu yana zagin su, kana jin daɗi? Waɗanda kai ka san cewa ba ka iya buɗe baki ka ce ya aljanna ne, ba ka iya buɗe baki ka ce iyayenka mutanen kirki ne haƙƙul yaƙini, amma kuma tare da haka ba ka so a zage su. To balle waɗanda Ƙur'ani ya wanke, waɗanda Ƙur'ani ya yaba. Haka muna kira ga 'yan uwa musulmi a gyara. Kuma kamar yadda nake faɗi kullum, mu fa gaskiya muke lalabi a koyaushe. Mu riƙa addu'a, ya Allah, in mu ne muke bisa kan gaskiya, Allah kamar yadda su su dawo cikinmu. In ko su suke bisa gaskiya, Allah kamar yadda mu mu dawo cikinsu. Da za a yi wannan roƙon, insha Allahu ba da jima ba Allah zai gwada aya. Akwai kiran ƙarya da dama da suka yi ta yi, da canje-canjen ayoyi, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, wanda wani sati za mu ɗauki su. Akwai bayanai masu matuƙar girma. Za mu kuma ɗauki yadda aka yi mubaya'a ga Imamu Abubakrin As-Siddiqul Akbar bayan rasuwar Annabi, da kuma yadda ya shugabanci shi, da al'amura waɗanda suka gabata waɗanda suke masu girman gaske. Wallahi wata ƙarya idan ka ji ta sai hankalinka ya tashi. Za mu ji ayoyin Alƙur'ani da suka ce an cire, da kuma abubuwan da suka ce akwai ayar da raba ta biyu aka yi, aka ɗauki rabinta aka kai cikin wannan surar, aka ɗauki rabinta aka kai cikin waccan surar, sai zan ma'ana ba ta fito ba. Akwai ayoyin da suka ce an ciccire wasu abubuwa, ashe ƙur'anin nan da muke karatu ashe ba cikakke ba ne. Zance Allah ne fa, kuma Allah ya ce zai kiyaye shi. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. To ashe Allah zai ce ya kare abu kuma ya kasa? Da ko bayanin su na cewa abin da zai faru gobe Allah bai ma san zai faru ba, sai ya faru sai a ba Allah labari ya faru. Da waɗanda cikin su ke cewa Allah zai mutu, da waɗanda suka ce Allah na da farko a cikinsu, akwai sadda babu Allah sannan ya zamo.
Da waɗanda ke cewa kuma Allah biyar ne, Allah Allah, Hassan Allah, Husaini Allah, Ali Allah, suka ce to na biyar Fadima ana saɓani, ana Allah mace ko ba a yi. Wata kaice dai nan abin da muke so a fahimta, lalle akwai karatu mai yawa jajir satin da zai zo insha Allahu ta'ala. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladashi kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka faɗa bisa ga kuskure ya gafarta muna, ya kuma shafe shi a cikin zukatanmu, ya gadar da mu abin da a gyara, ya ba mu ikon gyarawa. Waɗanda kuma suka kauce ma hanya, suka ɗauki tafarki na aibantawa ga waɗannan mutanen masu daraja, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da su. Mu kanmu muna da namu laifuffuka da muke aikatawa dare da rana. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu kuma ya gafarta muna. Allah Maɗaukakin Sarki ya biya muna buƙatocinmu na alkhairi, ya kawo mana kwanciyar hankali da amana a cikin garuruwanmu, ya azurta mu, ya raba mu da yunwa da ƙishirwa da ragga da dukkanin wata matsala wadda take takura ɗan adam a duniya, ya gafarta mu iyayenmu da kakanninmu, ya sa aljanna ce makomarmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.